Shafe wata 8 ana wannan yajin aikin. Shin za ki iya faɗa mana ta wace hanya wannan yajin aikin ya lalata miki karatunki?
Har ga Allah ban ji daɗin wannan yajin aikin ba kwata-kwata, ba daɗi. Ya lalata min karatu sosai.
Idan dai har abin da ake so a cimma kudiri a kansa na manufar yajin aikin ya tabbata an cimma wannan kudiri, to yajin aiki ya yi amfani kenan. Idan ko ba a cimma wannan kudiri ba, kin ga yajin aiki ya tashi a banza a wofi.
Wata 8 babu karatu. Gaskiya ban ji daɗinsa ba.
Bayan wata 8 da ASUU ta shafe a cikin yajin aiki, a satin da ya gabata ta janye shi. Shin ko me ɗalibai za su ce game da hakan? Sunana Shamsiya A. Aruna. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda tattaunawa tamu za ta kasance.
Sunana Abdul daga Jami'ar Bayero University. So alhamdulillah, ba wai sai mun yi dogon batu ba a game da wannan yajin aiki da wannan ƙungiya ta ASUU ta ɗau tsawon lokaci tana yi. Magana cewa ya yi affecting ɗinmu, in muka dinga magana akan illa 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 da ya yi mana wannan yajin aikin, ba za su ƙirga ba. Duba da mun koma gida tsawon wata 8, mu ba 'ya'yan kowa ba sai 'ya'yan talakawa. Na farko, ba a baka ka koyi sana'a a gida ba, kai ba a baka ka ci gaba da karatun ba, kai baka nan, kai baka can. Ba ma cikakken semester guda ɗaya ko in ba tare da mun tafi strike ba.
Gaskiya wannan abin ya lalata min ɓangarori sosai da sosai. Saboda gaskiya ban ji daɗin wannan strike ɗin da aka tafi ba. Har muka shafe wata 8 babu karatu. Gaskiya ban ji daɗinsa ba. Aƙalla ba a ƙasar ba, ya cutar da ni ta ɓangarori da yawa. Ina nufin ɓangarori da yawa waɗanda a ni mace na ji ɗacin hakan sosai da sosai. Aƙalla ba a ƙasar ba, a wannan wata 8 ɗin ya ci a ce na wuce inda nake. Ya ci a ce yanzu aƙalla ni yanda shekaruna suke, kuma a yanda nake ni mace, ya ci a ce yanzu a haka ma na yi aure, na yi wane ne, na yi kaza, abubuwa ga su nan da yawa. Amma saboda strike ɗin nan duk ya daƙile min wasu farin ciki nawa. Duk wasu aims nawa wanda za a ce yau na ci gaba, gaba ɗaya ya daƙile shi. Gaskiya ban ji daɗin wannan strike da aka tafi ba.
Gaskiya abin da zan iya faɗa ne akan maganar wannan ASUU da suka tafi yajin aiki, gaskiya hakan ya kawo nakasu. Domin mafi yawancin mutane, ɗalibai, 'yan uwana sun tsinci kansu a yanayi na rashin jin daɗi. Ko ba haka ba? Ni ma ɗalibi ne. Saboda haka ni ma na tsinci kaina a cikin irin wannan yanayi. Yanzu mun ɗauki tsawon wata 8 muna wannan yajin aiki. To amma alhamdulillahi, tunda yanzu an samu maslaha a tsakani.
Har ga Allah ban ji daɗin wannan yajin aikin ba kwata-kwata, ba daɗi. Ya lalata min karatu sosai. Wata 8 tun 14 February aka tafi yajin aiki, amma gashi wai sai ma 14 October aka dawo. Har ga Allah ba daɗi kwata-kwata. Ba ka samu ko da a ce za ka yi karatu bai kai a makaranta ba. Gashi kai ba sana'a kake yi ba. Iyayenka ma da kake zaune da su babu daɗi, kullum ka tashi tare ka tashi da su.
To, kun ji yadda tattaunawa tamu ta kaya tsakaninmu da ɗalibai? Ku ci gaba da bibiyar tashar Hausa 24 domin samun ƙayatattun shirye-shirye. Mun gode.